Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara ta Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake farming ɗin airdrop na Every World kenan. So wannan airdrop ne mai matuƙar kyau gaskiya, wanda bana so wani daga cikin mu ya rasa shi. Idan baka yi subscribe na channel ɗinmu ba, ka yi subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin kada irin bidiyon masu kyau irin waɗannan su wuce ka. So shi wannan Every World da kuka gani, wato airdrop ne wanda yake yana da kyau sosai. Na san in masu leƙa Twitter sun san da shi, za ku ga yana trending. So wannan shine shafin su na Twitter, Twitter handle ɗinsu, kuma akwai abubuwa da yawa a ciki wanda ya kamata a ce ka sani. So farko akwai link ƙarƙashin bidiyon nan, in ka shiga zai kawo ka nan. Abin da za ka fara yi kenan, za ka yi register. So register nan za ka taɓa login can sama. In ka taɓa login, za ka yi login ne da Discord. Shi da Discord ake yin register shi. Ok, za ka yi authorizing. Already dama muna amfani da Mises Browser ne ko kuma Kiwi, kun sani. So za ka yi amfani da ita. Kun ga yanzu na yi login. So ni already yana system, za ku ga ga point ma da na ɗan tara haka. So idan ka shiga kai za ka ga naka zero point. Me za ka fara yi? Abubuwan da ake fara yi su ne, kun ga akwai profile, akwai quest, akwai referral. Profile shine za ka saita profile ɗinka, ka sa ka haɗa shi da Twitter ɗinka, ka haɗa shi da wallet ɗinka, sannan kai KYC. Su immediately ake KYC. Zan taɓa ku ga me a ciki. So kun ga wannan profile ɗina ne. In ka sauko ƙasa, kun ga airdrop criteria. So farko abin da za ka fara yi shine ka haɗa shi da Twitter ɗinka. Kun ga na yi. Za ka taɓa nan, zai kai ka cikin Twitter ka haɗa shi. So it's very simple. Kuna taɓawa za ku yi, in dai kun saba farming irin wannan. So in ka taɓa zai kai ka, in ma baka yi login ɗin Twitter akan browser nan ba, zai kai ka inda za ka sa username na Twitter ka da password ko kuma email na Twitter da password. Shi kenan zai haɗa, zai authorizing. So nan wajen kuma MetaMask za ka haɗa shi wallet ɗinka. So za ka haɗa shi da MetaMask. So shi ma already za ka sa a wannan na extension na MetaMask akan browser ka. So kamar yadda kuke gani nan, ina da wasu extension a nan. To shi ma akwai bidiyon yadda ake sa extension ɗin nan, ku kalle shi a ƙasan bidiyon nan. Sannan nan wajen KYC ne. Shi kuma KYC ɗin nan, abin da ake buƙata hoton ka, za ka ɗau hoton fuskar ka selfie, sannan kuma za ka ɗau hoton ID card ɗinka, national ID card ko international passport ko driver's license. So duk suna yi. So in ka yi, kun ga nawa yana pending. To abin da nake so da ku shine lalle lalle ka register wannan abin ka cike kafin wato a 2 ga watan April. 2 ga watan April suka ce 11:30 na Eastern Time shine lokacin rufe wannan KYC ɗin. Idan baka yi ba, to babu kai a ciki. Kuma in babu kai a KYC, ba za ka iya claiming social engagement ba na dollar dollar sign every. Zan nuna muku yadda ake wannan. So in baka wannan ba, ba za ka tara point da yawa ba. So ku yi ƙoƙari ku yi. So bayan ka yi wannan, ka yi profile kenan na farko, to sai ka zo quest. Su quest ɗin nan engagement ne na Twitter wanda ake sawa a cikin site, ba wanda za ka je ka yi da kanka ba. So ina fata kun gane. Bari ya buɗe. To kun ga wannan posting na farko, kun ga posting na biyu inda ya ƙare. To posting na farko, kun ga nan abin da ake so ka yi liking ɗin shi, kai comment. So za ka taɓa wajen liking comment, zai kai ka cikin Twitter da ka haɗa da ita. So kun gan shi nan, sai ka taɓa liking nan, sai ka taɓa wajen comment ɗin nan shi kuma. So in ka taɓa wajen comment, zai baka dama ka yi rubutu. To rubutun shi ma zan sa shi da dollar sign ko me ka rubuta, amma kuma zan sa shi da dollar sign haka. Kun ga wannan dollar sign ɗin shine social engagement ɗin da ake so ka ringa yi. So ake yi ka je ka ƙirƙiri posting ka sa wannan dollar sign ɗin, ko kuma ka sa @join every world. Join every world shine handle ɗinsu. To zan yi wannan, za ku gani. To sannan in kai wannan reply ɗin kenan, kun ga zan iya misali in sa na blog tunda ina yin na blog shi ma. Sannan zan iya sa na param tunda ina yin na param da capital letter. Sannan ina yin bubble, zan iya sa na bubble shi ma. Sannan ina yin trip, zan iya sa na trip shi ma. Ina fata kun gane. To wannan reply ɗin za ka yi, wannan za ka yi reply ɗin. So zai zama ka ci tudu biyu kenan, da wannan task ɗin da kuma Social engagement da zan muku bayanin shi, sai kai baya, zai kai ka cikin site ɗin. To kun ga na yi na farkon nan. So sai ka zo ga na biyun nan, shi ma za a yi shi. Sannan wa'innan wanda kuka ga a wajen liking ɗin ya fito da kala, to na yi su already. Kun gane ko? To wannan quest kenan. Zan koma baya sai na nuna muku na ƙarshen kenan. A na ƙarshen shine referral. Referral, duk referral ɗaya za a baka point 1,000. Sannan kuma za ka samu 20% na abin da wanda yake ƙarƙashin referral ɗinka ya yi aiki. Kun ga kenan hatta ya tu. To akwai social engagement da ake. Social engagement shine ka je ka ƙirƙiri posting. A posting ɗin nan ka saka ko dai join every wall ko ka sa dollar every a cikin posting ɗin. To duk wanda ya zo ya yi liking ko ya comment, za ka samu point. Ko kuma wani wanda ya posting ya sa join at every wall ko kuma ya sa every, kai kuma ka je kai comment ka yi ko ka yi retweeting ko kuma ka yi liking. So zai kasance nan ma za ka samu point. Point ɗin ana lissafa shi bayan sati ɗaya, kamar dai yadda na gaya muku na param, kamar kuma yadda na block yake. So wannan shine. To nan wajen drawing ɗin da kuka gani, next drawing, rana ta gaba kenan wanda za su ƙara fitar da sakamakon waɗanda suka yi wannan social engagement wanda na gaya muku ana sa dala every, wanda na faɗa muku yanzu. Ku daure ku ci gaba da wannan farming ɗin, saboda farming ne mai kyau kuma wanda za a samu alheri sosai a ciki. Sannan idan baka kammala profile ɗinka ba, ba za ka samu maki na every ba, wanda na ce ku yi a social engagement kenan, na dala every ko at join every wall. Ya ake yin shi? Shi zan nuna muku kawai yanzu. Za ka je Twitter ɗinka. In ka je Twitter, duk wani influencer da kuka ga ya yi posting da irin wannan criteria, bari in je farko. So za ka je yanzu, kamar in kuka duba za ku ga influencers ne. Kun ga wannan ya yi posting ya yi da blog da waye da every a ciki. Kun ga every a ciki ko? Kun ga every dollar sign. To abin da za ka yi shi ne sai ka yi retweeting, sai ka yi liking, sai ka yi reposting ko quote repost ko normal repost. Sai ka zo ka yi comment. A comment ɗin ya zama da akwai every a ciki. Ina fata kun gane. A comment ɗin da akwai every a ciki, ko kuma zan haɗa da wayancan da nake yi, ko kuma kawai saboda kar bidiyon ya tsayi zan bar shi haka. To kun ga na yi masa comment. To duk engagement ɗin nan ni ma zan samu. To ko kuma kai ka zo ka ƙirƙiri naka post ɗin. Ina fata kun gane. Bari domin kar in ɓata lokaci zan kwafi a na wani. Zan yi amfani da wannan. So zan shiga zan kwafi nashi. Ina fata kun gane. Zan kwafi nashi. To zan zo na yi nawa normal posting. Saboda duk abubuwan da ya yi posting ɗin ni ma ina yin su. To abin da nake so ku gane yanzu, wannan posting ɗin yana can a profile ɗina. Kuna gani? Kun ga profile ɗina, kun gan shi yanzu na yi 7 second. To duk wanda ya zo ya yi liking ko ya comment ko kuma ya yi reposting, to ni ma za a lissafa mun makin a can a duk waɗannan airdrops ɗin da nake. So wannan shine cikakken bayani game da social engagement. Ko da zan yi bidiyo na gaba akan wani project ɗin, so na san insha Allah wannan zai ishe ku guide da zai sa ku gane. To ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. In kana da wata tambaya, ku yi min magana a ɓangaren comment. Insha Allah zan ba ku amsa da gaggawa. Sai an jima, na gode.